اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
Assalamu alaikum
اللهم إنك عفو تحب العفو.
Allah ya sa mu dace. Barkanmu da shigowa wannan YouTube channel namu mai suna Suraja Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a danna alamar ƙararrawa, a danna alamar subscribing, sai da wani sabon karatu zai zo zuwa gare ka ko kuma zuwa gare ki cikin yadda Allah. Barkanmu da wannan lokaci a ci gaba da karatunmu na abin da ya shafi ɓangaren falakiya, karatun falaki, ɓangaren abin da ya shafi burjai. Burjan nan ta hanyar su ne wato wani riba na ɗan adam, wani ci gaba na ɗan adam, wani yake shigowa da izinin Allah. Dalilin wani burji ya yi kaza, ya yi kaza, sai wani abu ya faru da kai. Dalilin burjin nan ne ake yin wasu abubuwa wannan in dai Allah ya sa mutum ya ɗori akan sa'a, insha Allah zai ta abubuwansa kamar wani ma in yi wani abun sai ya ce kamar ko tsafi yake ko menene. To a yau za mu ci gaba da kawo abin da ya shafi wato hatimi. A kowane burjai, kowane burji yana da sirrikansa. To wannan sirri na wannan burjai, kowane burji yana da hatimi. Wayannan hatimai kowane burji yana da guda ɗaya da aka fitar masa, maluma, manya-manyan maluma suka fitar. Dalilin wannan hatimi yana da sirrikan da ba za ɗan adam ba zai iya faɗa ba, wani malami da zai iya ƙididdigewa ga adadin iya aikin da wannan hatimi yake yi. Na farko akan duba a wannan lokaci, ma'ana rana, wata yana wani burji ko yana rana tana wani burji. Misali, burjinka shine burji na Himlu. To hatiminka dama ga hinan za mu faɗa, kowa ya gani, ga hatimai nan da dama. Wannan burji, wannan hatimi za a ringa rubuta shi a jikin madubi. Idan ɓangaren kasuwanci ne naka kenan, za ka ringa rubuta wannan hatimi a jikin madubi, a jikin madubi kana rubutawa. Idan so samu a samu tawada, wata tawada ce da ake sai mata tawada za'afaran. In ba a same ta ba, a samu tawada tamu ta gida, a ringa rubuta wannan hatimi kullum kafin ka fita kasuwa, ko ma'aikacin gwamnati ko ma ba sana'a ce da mutum ba. Kullum da safe ana so ka fara rubuta wannan hatimi a jikin wannan madubi kalashi. To da izinin Allah, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda wannan kaɗan kwana biyu kana wannan, to insha Allah, in Allah ya yarda, za ka ringa ganin buɗi a cikin rayuwarka. A duk inda ka fita, insha Allah za ka je ka dawo cikin aminci. Na farko dai yana magana akan kasuwanci. Har ka kasuwarka za ka ga ta canza daga lokacin da ka fara aiki da wannan. Sannan harkar da ya shafi tsaro, tsari, insha Allah duk inda ka tinkara ka sha wannan hatimin, duk inda ka tinkara, to da izinin Allah, in Allah da zaka je lafiya ka da lafiya, kana cikin amincin Allah da izinin Allah insha Allah. Sannan in ma'aikacin gwamnati ne ya dage da shan irin wannan hatimi, ana ƙara masa girma cikin yadda Allah insha Allah ma. To don haka sannan kuma uwa uba, in kana so ka ga aikinsa a koyaushe, ka sa a yi maka, wato masu yin azurfa, ka ce su maka azurfa wacce za a liƙa wannan hatimi da za mu yi bayani a kansa. Azurfa kala-kala, kowace irin azurfa, misali ta zama azurfa ce zalla, kowane irin launi aka yi ya yi daidai, ya kasance dai hatimin wato a sahi a jikin wannan azurfa, ko a yi ma mai dutse a kamar irin wannan, ko kuma mara dutse irin wannan, duk ɗaya ne nan. Duk wacce aka yi wato ta wadatar. Kowace aka yi, in dai an sa hatimin a jiki, to cikin ƙudurar Allah insha Allahu za ka samu wannan kariya. Ba ita ce take kariya ba, Allah ne ke karewa. Sannan duk azurfar da za a yi, idan azurfa ce za a yi, duk wacce za a yi, ta kasance mai yin azurfar ya kasance Wato yana yin ta ne a lokacin da misali burjin mutum himlu ne, to a ƙa'ida ba za a yi wannan azurfa ba sai wata ya shiga cikin burjin himlu. A ciki za a fitar da wannan, za a yi wannan azurfar. Ko da ba a gama ta ba dai, in dai an fara a cikin wannan, to insha Allah haka abin yake. Sannan sai mutum ya ringa sawa. Ana akwai turaruka wanna kowane burji, kamar irin su kamar turaruka mafi yawanci jawi da shi ake yin wato abin da ya shafi hayaƙin azurfa. To ko da ba a mata turare ba, insha Allah da in dai aka yi mata, in aka yi hatimin a cikin kowanne burji, ma'ana burjin ka himlu ne, sai a bari sai himlu ya higa sannan za a yi wannan azurfa kenan. Idan sauru ne, sai a bari sai wata ya higa cikin burjin sauru sannan za a yi wannan azurfa. Bangaren azurfa kenan. Amma in dai ɓangaren sha ne, rubutu ka sha ka tafi kasuwa, ka sha ka tafi neman kuɗinka, ka sha ka tafi kai ka zauna ma haka ba inda zaka je. To in Allah da wannan wunin wani abu da zai zo na baƙin ciki da ɓacin rai, da izinin Allah ba zai cutar da kai ba, da izinin Allah insha Allah. Tabbas haka yake, haka ke tabbas in Allah da. Wannan yana da fa'ida sosai kuwa. Da haka wannan babban abu ne, babban sirri ne sosai kuwa. Duk wanda ya gani sai ya riƙe sosai kuwa cikin yadda Allah. In Allah da za mu kawo su da hotunan su da kowane burji ga nan, kowa sai ya kwafa, kowa ina da nasa, duk wanda ya kalla zai ga nasa da izinin Allah insha Allah. Wannan babban sirri ne wanda kowa ya riƙe shi ya ishe ka daga nan haka tsawon rai. A yau za ka fara iya rubuta shi da madubi, da madubi za ka ringa rubuta a jikin madubi da tawada, sai ka ringa lashewa. Ƙwarai ku haka yake. Ko kuma idan mutum kamar yaron ka ne ƙarami, kuma kamar idan aka yi mai azurfa zai iya yawa, to sai a samu takarda a rubuta wannan hatimin nashi, a naɗe da zare, sai a yi ta kamar laya, a ringa sa mai a wuya. Sannan idan ba za ka yi in ba za ka yi azurfa ba again, in kai ma babba ne, za ka iya yin ta wannan hatimin iya shi kaɗai, a rubuta shi a cikin lokacin da wata ya shiga cikin burjinka, sai a naɗe da takarda, a yi laya, ko ka sa a ƙugunka, guru kenan, ko kuma ka sa a nan ɗinka, ka ringa yawo da shi. Insha Allah duk tafiyar da za ka yi, kariya kowace ne kake so, in Allah da Allah zai kare ka daga cikin wannan sharrin insha Allah. Mun faɗi ya ake gano burji, wata ya shiga cikin burji, mun faɗa a baya, ga inda za ka kenan. Haka yake tabbas. To insha Allah wannan babban sirri ne. Amma ɓangaren abin da ya shafi sha, a ringa rubuta shi, wannan ba sai wata ya shiga wani burji ba. A yau ma in ka ga wannan karatun, a yau za ka fara iya rubutawa. In Allah ya yarda jikinka in ba wani sirce-sirce, wallahi a gobe za ka fara ganin bambancin abin da ka fara sha. Haka ke tabbas. Ƙwarai kuwa yana da sirrika da dama sosai ku haka yake. In mutum ɗan kasuwa ne ko kuma ma'aikacin gwamnati ne, ko mutum ma ba kasuwa yake ba, ko ma menene, ka ringa rubuta shi a jikin madubi, ana wankewa ana sha. Ma'ana ba a wanke ba, a lashe ka fita kasuwarka. Idan yaro ne ƙarami, shi ma akan iya rubuta mai a jikin madubi ya lashe. Idan ana so a yi masa tawaida, a sa mai a wuya, in ƙaramin yaro ne, lokacin da wata ya shiga cikin burjinsa, dama iyayensa sun san burjinsa, lokacin da wata ya shiga wannan burjin, kawai za a rubuta a naɗe a yi laya. Ko ba a gama, in dai an rubuta a wannan yanayin, ko ba a yi laya a wannan lokacin ba, ko wani lokacin ne, a naɗe a sa mai a wuya ko a ƙugu ko kuma a ƙafa. In Allah da ya yana zai tsira daga wannan sharri na miyagu, na wani matsaloli ga baki ɗaya da izinin Allah. In Allah da zai samu wannan kariya da izinin Allah insha Allah. Duk wani shaidani in Allah da zai samu kariya daga gare shi da izinin Allah insha Allah. Waɗannan su ne abin da ya shafi burjai kenan. Waɗannan su ne wato hatiman na abin da ya shafi burji.
Na farko gashi nan, wannan shine wato himlu. Hatiminsa shine wannan. Shi muka ci wannan bayanin da muka yi, wannan shine hatiminsa. Abin da muka faɗa shi za a ringa yi da. Wannan shine sauro. Ga hatiminsa, ga hatimin sauro. Sannan akwai jauza'u, shi ma ga hatiminsa. Sannan akwai surɗan, shi ma ga hatiminsa. Duk abin da gani ɗin nan haka za a yi shi. Sannan akwai usudu, usudu shi ma ga hatiminsa. Sannan akwai sumbula, shi ma ga hatiminsa. Wa'annan su ne hatiman na burjai guda shida, haka suke. Wannan su ne ake rubuta su, su ake sawa a jikin zobe da izinin Allah. Sannan akwai mizan. Wannan shine hatimin burjin mizan. Wannan shine hatimin burjin aƙarabu. Wannan shine hatimin burjin ƙausu. Wannan shine hatimin burjin jadayu. Wannan shine hatimin burjin dalu. Wannan shine hatimin burjin hutu. Yawa, to haka ake musu insha Allah. Wannan kowanne aka ɗauka haka yake in Allah da haka ake musu. Don haka duk wanda aka ɗauka a ciki, za ka duba wane ne burjinka, to sai ka zo ka yi aiki da cikin ƙudurar Allah insha Allah. Za a ga buɗi da biyan buƙata ɓangaren rayuwarka, ɓangaren dafa'i haka yake, ɓangaren jalabi haka yake da izinin Allah. Yawa. Sannan idan ya kasance kamar idan muka faɗa muka ce kasuwanci, to haka za a yi aiki da shi a ɓangaren madubi, za a sa a jikin madubi. Idan tsari ne, akan sa a jikin, wato a jiki haka. Sannan idan gidanka ne, kai ne mai gida, kai ne mai gida, to inda za ka yi, za ka sami wa'annan 'ya'yan naka, tunda mun koyar da ina ake fitar da burji, za ka 'ya'yan nan naka dukansu burjinsu wanne ne, wanne ne, wanne ne, sai ka zana burjin nan kowanne kowanne hatimi. Idan sun kun kai kuku 10 ne, ka zana, ka samu takarda babba, ka samu biro, ka zazzana wa'annan hatiman, a naɗe, a yi laya, a sakale a ƙofar gida da izinin Allah, ko kuma a zaure, ko kuma a binne a ƙasa, a samu kwalba a sa a ciki. To wallahi tallahi da izinin Allah, wannan in dai magana tsari ne a gidan, in Allah da ku wayannan da kuka sa, wanda aka sa wannan burjan naku, insha Allah Allah zai kare ku daga sharrin ko barayi ko yan fashi ko ma wane ne na shigowa wannan gidan da izinin Allah. In Allah ya yarda. Bangaren kafi kina a gida. Haka ɓangaren shago, nan ma ana iya kafewa. In kai kaɗai ne mai shagon, za ka sa wannan hatimi, ka sa burjin naka a jiki. To insha Allah, in Allah da shi ma za a samu tsari sosai cikin yadda Allah, in Allah yadda. Haka yake tabbas. To wannan shine abin da yake magana. Yauwa, haka yake. Kowanne yana da nasa burjin kina. Haka yake tabbas. To haka abin yake nuna dama. Da haka a duk wanda ya ga wannan sako sai ya gaggauta ya maza ya rubuta. In ya rubuta sai a sa a sai a ringa sawa a jikin madubi, ko kuma a sa a jikin wato yara ƙananu kenan. To haka ake musu cikin yadda Allah. Ƙwarai kuwa. Haka yake in Allah da.
Wannan babban dafa'i ne sosai ko da izinin Allah. Nan gaba za mu kawo yaya za mu koma kan mafarki, sannan za mu koma kan ɓangaren abin da ya shafi ilimin harufa da muke bayani. Nan gaba za mu koma a kan sakenin da izinin Allah, insha Allah. Don haka a ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan YouTube channel mai suna Surajo Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu kika fara sauraron mu, a ci gaba da bibiyan mu, haka yake. Sannan ana iya sa sunayen kamar su wa'annan mala'iku kenan, ko kuma a ce rufanan wannan burji kenan, akan iya sawa a jiki nan ma. Alal misali, kamar a ce mun yi bayani a baya, kamar a ce a burjin Himlu, Himlu, idan burjinka Himlu ne da kuma a Ƙarabu, kaga su ne taurarin Murika kenan. To akan iya sa musu suna a jiki, akan iya makala wato Azra'ilu, amma wannan ba dole ba ne, kisa ma ba mu kawo shi ba. Da haka wannan dai insha Allah duk wanda ya gani to ya riƙe sosai kuwa izinin Allah, zai yi amfani sosai matuƙa gaya da izinin Allah insha Allah. Wassalamu alaikum.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. المصباح.